Shigo ɗakin, kana ta wuce zuwa kan dining table ɗin da ta hangi food flask ajiye a kansa, tana mai zuwa ta fara zuba abincin da yake ɗauke a cikin su, yayin da Zee kuma ta jiyo gare ta tana mai faɗin, "Ke ko Bili, wannan wani irin gyaran kai ne aka miki haka mai jan mugun lokaci?" Ta ƙarasa maganar tana mai ture plate ɗin da ke kan cinyarta, tukuna ta tashi tana mai dosar wurin da Bili take, yayin da ita kuma Bili ta buɗe baki daga gurin da take tana mai faɗin, "Da yake ba iya gyaran kan kawai aka yi ba, har kitso sai da aka yi." Ta ƙarasa maganar tana mai zame mayafin kanta, kitson ya bayyana. "Kai, masha Allah, kin ga yadda kitson yayi bala'in haɗuwa kuwa, babe? Kai tukunna ma, wai me ke faruwa ne haka da na ganki tun jiya kina ta wasu gyare-gyare?" Zee ta faɗa daga gurin da take tsaye, idanuwanta akan kitson Bili da ya matuƙar tafiya da ita. "Ba za ki gane ba ne, babe, ko na ce zan miki bayani. I know, but just wait and see. Ina mai tabbatar miki da sai na baki mamaki a yau, yau ɗin nan." Bili ta faɗa in serious tone, tana mai sakarwa Zee murmushi, yayin da Zee kuma ta jijjiga daga gurin da take tsaye saboda fahimtar inda kalaman Bili suka dosa da ta. Kana daga bisani ta buɗe baki tana mai faɗin, "Can't wait to see ta but firstly, ina miki fatan alkhairi." Ta karasa magana tana mai komawa kan kujerar da ta tashi ta zauna tare da mayar da idanuwanta kan tibin da take kallo. Misalin ƙarfe 4 na yamma daidai, Bili ta fito daga cikin bathroom. Ɗaure take da wani lallausan farin towel a jikinta, yayin da hannunta kuma yake riƙe da wani ɗan ƙaramin, tana mai tsane ruwan jikinta da shi. Dare ta wuce gaban dressing mirror ɗin da yake cike tankam da kayan kwalliya kala-kala. Kujerar da take ƙarƙashin sa ta janyo tana mai zama a kanta. Tukuna ta yi wurgi da ɗan ƙaramin tawul ɗin da yake riƙe a hannunta a ƙasa. Kana ta janyo mayukan da take shafawa, kana tana mai fara matso su a cikin tafin hannunta, tukunna ta murza su. Kana ta shafe su akan lallausar fatar jikinta da take ta faman glowing. Alamun ba ƙaramin kuɗi ake jiyar da ita ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama mutsutsuka mayukan tare da turarukan jikin da take amfani da su a jikinta. Kasancewar lokacin zaman Asad ya kusa, shi yasa take komai cikin sauri. Ba ta yi wata kwalliya ba mai yawa akan fuskarta, domin kuwa powder kawai ta shafa tare da lips balm akan labbanta, sai kwallin da ta sanya a cikin idanuwanta, saboda jin labarin da ta yi na cewar kwalliyar cika fuska ba ta burge Asad ko kaɗan a binciken da ta yi a kansa. Mayar da duk abubuwan da ta yi amfani da su ta zuwa mazauninsu, tukunna ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take a kai tana mai juyawa ta doshi wurin da wardrobe ɗinsu take. A gaban haɗaɗɗiyar wardrobe ɗin ta tsaya tana mai ɗora hannu akan murfinta ta buɗe su, sannan ta fara bin sababbin ƙananan kayan da suke sakale a cikinta da idanuwa. Ta ɗauki tsayin mintuna 4 tana kallon kayan, tukunna daga bisani ta miƙa hannunta zuwa ciki tana mai ɗorawa akan wata haɗaɗɗiyar baƙar riga mai tsananin kyau da tsayinta zai iya kai mata har gwiwa da idan ta sata. Ɗauko ta ta yi tana mai ajiye ta a gefen gado, tukunna ta sake mayar da hannunta ciki tana mai zaro wani white roba jeans shi ma sabo fidigil, kana ta ciro wani ɗan ƙaramin mayafi da ya kasance fari shi ma, sannan ta rufe wardrobe ɗin tana mai dawowa gaban gadon ta tsaya. Ɗaukar rigar ta tana mai miƙar da ita tsaye tare da jingina ta a jikinta, tukunna ta girgiza kai tana mai sakin murmushi saboda sanin da ta yi na dole ne ma rigar ta yi mata kyau kamar yadda ta kasance mai kyau ita ma. Kafin daga bisani kuma ta fara ƙoƙarin zura rigar a jikinta bayan ta sanya inner waist a farko, sannan ta zame towel ɗin jikinta tana mai ɗauko wandon shi ma ta sanya sa. Sosai kayan suka yi matuƙar kama jikinta ta ko'ina, kasancewar su gaba ɗayan su roba ne. Ɗauke rigar take da ɗauke take da fararen botura masu matuƙar kyau a gabanta da bayanta, yayin da daga saitin ƙugunta kuma take ɗauke da bel a jikinta. Shi kuwa wandon gaba ɗaya ya biya matse mata jiki tamkar rama da shi aka halitto ta. Ta yi bala'in kyau cikin shigar iyakar kyau. Tafiya ta zuwa wurin da take ajiye takalmanta da jakunkunanta tana mai sa hannu ta ɗago wani baƙin heel shoe da yake ɗauke da igiyoyi a jikinsa tare da 'yar ƙaramar baƙar jaka mai tsananin kyau da ta kasance mahaɗinsa. Tukunna ta riƙe su a hannunta tana mai dawowa wurin da mayafinta yake ajiye, shi ma ta ɗauke sa ta koma gaban dressing mirror da su. Tsaye ta yi a gaban madubin tana mai kama uban gashin dokin da yake kitse a kanta. Kana ta sanya masa fararen ribbon masu tsananin kyau, sannan ta sake sa ya zubo har kan gadon bayanta. Tukunna ta durƙusa ƙasa tana mai cire igiyoyin takalmin nata mai tsananin tsini. Ta sanya ƙafafuwanta a ciki, kana ta sake ɗagowa tana mai ɗaukar mayafinta ta ɗora su a kanta. Sannan ta tattare sa daga gaban ƙirjinta ya zamto a bayyane tana mai watsa jelolinsa baya. Iyakar kyau ta yi kyau.
Hakan yasa ta fara bin jikin nata da ruwan turaruka, tana mai kallon kanta a cikin madubin tare da sakin murmushi, domin kuwa ita kanta ta yaba da haɗuwar tata ba kaɗan ba. Yayin da a zuciyarta kuma take ta saka abubuwan da za ta je wa Yarima Asad da su, wanda take tunanin insha Allah ba zai watsar da ita ba. Cikin takunta na tsantsar ji da kai ta fara ɗaga kafafuwanta tana mai nufar falon su. Ko da ta ƙarasa zuwa cikin falon, bata samu Zee ciki ba. Hakan ne yasa ta ɗan taɓe baki tana mai ficewa daga ɗaya daga cikin su. A can ɓangaren Yarima Asad kuwa, misalin ƙarfe 4:30 ya gama shiryawa tsaf cikin shigarsa ta yau da kullum, wato dai black three quarter tare da wata 'yar yaloluwar blue t-shirt da ta matuƙar kama jikinsa, ta yadda har ake ganin gaba ɗaya surar jikin nasa a fili. Sai dai kuma kwata-kwata baya yi wa kaya sawa biyu, wato da zarar ya sa su yau shikenan kuma ya gama da babinsu sai wasu sababbin, wanda hakan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da Fulani ba ta so na dangane da halayyarsa, saboda ganin hakan da take a matsayin zallar almubazzaranci. Wasu tausasan bulun takalma na fata ya sanya fararen kafafuwansa a cikinsu, yayin da tsintsiyar hannunsa kuma ta kasance ɗaure da baƙin agogon fata mai tsananin kyau. Kum ya ɗauka yana mai gyara lallausar sumar da take kwance a kansa mai tsananin yawa da ta sha wani irin shegen aski da ya bala'in ya yi kyau. Kana daga bisani ya ajiye kum ɗin akan miran da yake tsaye a gabansa, sannan ya lumshe idanuwansa yana mai shaƙar daddaɗar ƙamshin turaren da yake fita a jikinsa, wanda baya taɓa gajiya da shi a koda yaushe. Tukun daga bisani ya buɗe idanuwan nasa yana mai fara ɗaga ƙafafuwansa ya doshi hanyar waje. Tamkar koda yaushe, yau ɗin ma yana zama akan kujerar nan da take a gaban swimming pool ɗin. Kyakkyawar baturiyar take aikin a wurinta. Ta taho wurin da yake a hannuwanta riƙe da wani ɗan ƙaramin plate mai tsananin kyau tare da cup da yake rufe da marfi a kansa. "Well done, sir," baturiyar ta faɗa tana mai dire plate ɗin akan tebul ɗin da yake a gabansa. Inda take bai ɗago ya kalla ba, ballantana har ta sa ran zai tanka mata. A hankali ta ɗauko mug ɗin da yake ɗauke da kofi a cikinsa tana mai sake mutuwa matsowa gabansa. Tukuna ta ɗan durƙusa tana mai miƙa masa shi. Still dai bai ɗago ya kalle ta ba. Ya miƙa hannunsa yana mai karɓar mug ɗin, sannan ita kuma ta juya tana mai komawa wurin da ta fito. A can ɓangaren Bilu kuwa, tun misalin ƙarfe 4:30 daidai ta ƙaraso wurin, sai dai kuma yau ɗin ma kamar ko da yaushe wurin da take zuwa ta laɓe ta je ta zauna. Hakan yasa tun tahowarsa wurin take kallon sa har zuwa yanzu da wannan baturiyar ta bar wurinsa. Cikin tsantsar fargabar rashin sanin yadda zai tarbe ta, ta sa hannu tana mai gyara kitson da ya ɗan sauko kan fuskarta zuwa baya. Sannan ta miƙe tsaye daga wurin da take tana mai ɗaukar jakarta ta fara takawa. Yayin da take jin zuciyarta na wani irin bugu a ɗari ɗari, sai dai kuma ta ƙudurta wa ranta cewar kowane kalar tsoro za ta ji a yau ɗin nan sai ta ƙarasa wurinsa, domin gudun kar ta tsaya sanya wata ta zo ta bangaje ta. Wannan dalili ne ya sanya ta yi shahada yanzu tana mai nufar wurin da yake gadan-gadan. Canza taku ta a lokacin da ta ga ta kusa zuwa inda yake, tana mai komawa yin wata tafiya mai tsantsar jan hankali. Yayin da fuskar ta kuma take ɗauke da annuri, duk da ba ƙaramin tsoro ne ke danƙare akan ƙasan zuciyarta ba. Cikin wani irin taku na tsantsar jan hankali ta ƙarasa wurin da yake. A hankali kana kuma cikin wata iriyar murya mai matuƙar sanyi ta buɗe baki tana mai faɗin, "Excuse me," yayin da idanuwanta kuma suka kasance ƙur a kansa. Ƙirjinta kuwa wani irin bugu yake wanda ba zai misalta ba. A fannin Yarima Asad kuwa, tun lokacin da ta kusa ƙarasowa wurin da yake ya lura da ita, sai dai ko kaɗan bata san ya ganta ba, saboda yadda ta ga ko motsi bai canza ba daga yadda yake. Ballantana ya ɗago ya kalle ta, yayin da shi kuma yake kallon ta ta ƙasan ido yana mai jiran ya ji abin da ta zo da shi ita kuma kafin ya yanke hukunci. Cikin wani irin salo Bili ta ɗan janyo 'yar kujerar roba da take kafe a gaban tebul ɗin da Yarima Asad yake, wato wacce take fuskantar mazauninsa, tana mai zama a kanta ita ma. Tukunna ta ɗauki ƙafa ɗaya tana mai ɗorawa a kan ɗaya. Kana ta lumshe idanuwanta bayan ta ɗan ɗaga kanta a sama. Tukunna daga bisani ta sauke kanta ƙasa tana mai ware idanuwanta a hankali akan fuskar Yarima Asad, kafin daga bisani kuma ta ɗan juyar da kai gefe tana mai fesar da wata sassanyar iska daga cikin bakinta. Sannan ta sake dawo da kallonta gare sa tana mai ƙara buɗe baki cikin wata irin murya ta ce, "I am Bilkisu Abubakar Sardauna by name." Ta ƙarasa maganar tana mai lumshe idanuwanta, yayin da shi kuma Asad ya ci gaba da sipping ɗin kofi ɗinsa ba tare da ya nuna ya san da zamanta a wurin ba har lokacin. Yayin da a zahiri kuma yake aikin kallonta ta ƙasan ido yana mai mamakin ƙarfin halin yarinyar. Dan muskutawa Bili ta sake yi akan kujerar da take bayan ta sake ware idanuwanta akan fuskar Asad. Kana ta sake buɗe baki cikin tattausan lafazi tana mai ɗorawa da cewar, I was born in ƙasar Hausa Wasai State and then the daughter of Wasai Governor. Ta sake yin shiru tana mai ɗan sauke numfashi ƙasa-ƙasa tare da jifarsa da wani irin shu'umin kallo ta ƙasan idanuwa, yayin da shi kuma Asad ya janye mug ɗin da ke riƙe a hannunsa daga kan bakinsa, kana ya dire sa akan tebul ɗin nan, sannan ya ɗago kai a hankali yana mai kai idanuwansa kanta cikin wani irin kallo. A zahirin gaskiya tuni ya gaji da surutunta, sa'ar ta ɗaya ma shine ƙasa-ƙasa take maganar ita ma, sannan kuma a ɗan kallon da ya yi mata na 'yan daƙiƙu ya fahimci ba bitch ba ce ita ɗin, domin kuwa yanayin natsuwarta wacce ta ara ta yafa kawai yasa ya kawo hakan a ransa, amma banda haka da tuni ya dakatar da ita ita ma. Kana daga bisani kuma ya ɗaga labbansa idanuwansa a kanta cikin yin ƙasa-ƙasa da murya yana mai faɗin, "Then what next?" Maganar tasu ta yanke yana mai limshe idanuwansa saboda hango tahowar baturiyar budurwarsa ta jiya da ya ta nufa wurin da suke cikin tsantsar farin ciki. Tsantsar fushi. Hakan ne ya sanya sa limshe idanuwansa yana mai tafiya tunanin abin da zai yi wanda zai ƙona mata rai ta yi nadamar zuwa wurin yanzu yanzu, yayin da ita kuma Bili ta ƙara gyara zamanta a kan sit ɗin da take tana mai fuskantar sa tare da zumuɗin jin abin da zai fito daga bakinsa, domin kuwa tana tunanin tarkonta ya kama sa. A can wurin baturiyar na kuwa sosai ta ciyo uwar kwalliya cikin shigar wasu irin ƙan iskan kaya da suke kusan ɗaya da babu a jikinta, da niyyar tana zuwa wurin don ta bawa Asad haƙuri akan abin da ta yi masa, ko Allah zai sa ya haƙura. Duk da dai ta san hakan abu ne mai tsananin wuya, amma sai kuma tana doso wurin ta hango wata zaune a gabansa. Lokaci ɗaya kuwa ta ji wani irin baƙin ciki tare da mugun kishi sun so sun tokare mata ƙahon zuciya. Bata sake jiranta ya ƙara matuƙar ɓaci ba, sai da ta ƙara kusanto wurin da ta fahimci wacce take zaune a gwan, wato wannan yarinyar da ta jiya da ta zo kanta ta yi mata tsaki ta gaba. Hakan yasa ta fahimtar cewar son sa take ita ma, shi yasa jiya har ta yi mata tsaki ta wuce. Hakan ko shi ya matuƙar harzuƙa ta, har bata san lokacin da ta durƙusa ƙasa ba, tana mai zame takalmin da yake sanye a ƙafarta wanda ya kasance mai matuƙar tsini da tsayi. Tana mai riƙo sa a hannunta ta nufo wurin Bili gadan-gadan. Ita kuwa Bili ko kaɗan bata san da tahowarta ba, domin kuwa hankalinta gaba ɗaya yana kan Asad ne da take jiran ta ji ya ce wani abu. Da wani irin ƙarfi baturiyar nan ta ɗaga tsinin takalmin nan daidai lokacin da ta ƙaraso gaban Bili tana mai saita goshinta da shi tare da faɗin "Who the Magana ta ce ta tsaya saboda yadda ta ga Yarima Asad ya yi wani irin miƙewa tsaye a matuƙar zabure, yayin da Bili kuma ta juya da matuƙar sauri tana mai kai idanuwanta ɓangaren da ta jiyo muryar nan, wanda hakan kuma ya yi daidai da isowar tsinin takalmin gab da goshinta. Da matuƙar ƙarfi ta tsumtse idanuwanta, jikinta na matuƙar rawa saboda tabbatarwar da ta riga ta yi na an riga da an ji mata ciwo. Amma ba zato ba tsammani kawai sai ta ji ta an yi wani irin bincikar ta tana mai kifawa kan lallausan wani abin da bata fahimci ko menene shi ɗin ba. Hakan yasa ta fara buɗe idanuwanta a hankali tana mai sauke ajiyar zuciya har ta buɗe idanuwan nata duka akan faffaɗan ƙirjinsa mai matuƙar taushi da yi mata rumfa da hannuwansa duka biyu. Wato dai ya rungume ta ƙamƙam a cikin ƙirjinsa. Wani irin farin ciki mara misaltuwa Bili ta tsinci kanta a cikinsa. Hakan ne yasa ta sake maƙalƙale sa gamgam tana mai sake kwantar da kanta akan ƙirjinsa yayin da daddaɗan ƙamshin turarensa ke dukan hancinta. Yana ratsa har tsakar ƙwaƙwalwarta. Shi kuwa Yarima Asad tsaye yake a wuri ɗaya rungume da ita a ƙirjinsa yana mai aikawa wannan bature wani matsiyacin kallo mai kaɗa hanjin ciki. Ita kuwa wannan baturiyar cikin tsantsar baƙin ciki da takaicin yadda ta ga Asad ya rungume Bili a gabanta, ta fashe da wani irin kuka kafin daga bisani kuma ta kawo mug ɗin tea ɗin da yake ajiye akan tebul damƙa. Tana mai sake saita goshin Bili ta jefa mata shi. Amma sai Asad ya sake janye Bili daga wurin da matuƙar sauri, kana ya fara tunanin abin da zai yi wanda zai ƙara ƙona mata rai fiye da yadda take yanzu, domin ta gane cewar shi ɗin muddin ya riga ya bar abu to fa ya bar sa kenan har abadan abada, domin kuwa yana faɗa babu wata mace da ta isa ta ɓata masa rai a duniya, ballantana kuma har ya rarrashe ta. A wani irin haukace baturiyar nan ta kansu gadan-gadan bayan ta saki wata irin ƙara. Hakan da Yarima Asad ya gani ne ya sanya sayin sauri ya suri Bili gaba ɗayanta a cikin hannunsa yana mai yi mata ɗaukar jarirai. Ba don komai ba kuma ya yi hakan sai don kawai ya ƙara harzuƙa zuciyarta. Yayin da ita kuma Bili ta wani irin maƙalƙale sa tana mai sa hannuwanta duka biyu ta saƙalo wuyansa da su. Kana tana wani irin sakin kukan ƙaryar da take ƙwaƙulo sa.
Tana nuna cewar a tsorace take sosai, yayin da a zahirin gaskiya kuma wani irin farin ciki mara misaltuwa ya lulluɓe zuciyarta da ruhinta, domin kuwa tana ganin tamkar ta riga da ta gama mallakar Asad har abada. Hakan ne yasa ta ji ina ma a ce tare da Zee suka zo wurin nan domin ta gane wa idanuwanta, don ta san yanzu ko ta je ta bata labarin abin da ya faru ba lallai ne ta yadda ba. Tabbas yau ɗin ta ƙara tabbatarwa da cewa ita ɗin mai sa'a ce a duniya, kana kuma ta ƙara yadda da cewar babu wani abu da zai taɓa yi mata wuyar samu muddin ta so samun sa a duniya. A ɓangaren Asad kuwa, ganin da yayi wannan baturiyar da take ta sake yiwa kansa ne ya sa sa wurga mata wani irin matsiyacin kallo daga wurin da yake. Kamtar take a wuri ɗaya. A wuri ɗaya kuwa jikinta na matuƙar karkarwa, domin kuwa ba ƙaramin firgita ta yi ba da irin kallon da yake watso mata, yayin da shi kuma ya juya yana mai fara ɗaga ƙafafuwansa ya yi gaba, hannuwansa rungume da Bili tamkar jaririya. Wani irin kuka baturiyar nan ta fara fashewa da shi, tana mai ɗora hannuwanta ta duka biyu aka tare da durƙushewa a ƙasa. Ita kuwa Bili cikin tsantsar farin ciki da ya lulluɓe ta lumshe idanuwanta tukun daga bisani ta buɗe su akan fuskar baturiyar nan bayan ta zuro kanta ta saman kafaɗar Asad. Kana ta zaro harshenta tana mai yi wa baturiyar nan da ita ma take kallon ta gwalo, sannan ta sake mayar da kanta cikin ƙirjin Asad tana mai lumshe idanuwanta, ta ci gaba da shakar daddaɗan ƙamshin turarensa da yake saukar mata da wata irin nutsuwa da kasala a cikin jiki. Wani irin gigitaccen kuka baturiyar nan ta saki tana mai jin tsanar Bili na sake mamaye zuciya da ruhinta, ta yadda har take jin za ta iya kashe ta muddin za ta zame mata, muddin za ta same ta a hannu.